Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Fulani, ki zo ki kalle ni, ni da ke in aka gan mukin gabare ni.
Bismillahirrahmanirrahim. Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Har yanzu muna cikin littafin Da Sauran Kallo wanda Zainab Zizin Fasaha ta wallafa. Idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne a inda Khalifa ya shaida wa mamansa cewa shi fa yana so a bashi matarsa domin ya gaji da ɓoye-ɓoyen da ake yi. Cikin daka tsawa Hajiya Firdausi take wa Khalifa magana, inda take cewa ƙarya ne, Hindu ba matarsa ba ce. Kafin ka ce me, hankalinta ya tashi inda ta faɗa a ƙasa tana faman zubar da yau, kuma halittar jikinta ta canja. Nan da nan Khalifa da baban nasa suka ɗauke ta zuwa asibiti. Khalifa ya yi iya ƙoƙarinsa inda ya ceci rayuwar momin nasa. Ya fito daga ɗakin da aka ajiye ta yake shaida wa mahaifin nasa cewa jininta ne ya yi mummunan hawa. Da a ce ba su yi azamar zuwa kai ta asibitin ba, komai zai iya faruwa. Amma cikin ikon Allah ya samo kanta, domin ko har ta samu ta yi bacci. Sauke ajiyar zuciya daɗin nasa ya yi tare da hamdala na sauƙin da Ubangiji Allah ya saukar musu da shi. A ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Cikin karyewar zuciya Khalifa ya sake duban daɗin nasa, yana jin babu daɗin abin da zai sake fitowa daga bakinsa dangane da wani ciwon na daban da ke jikin momin. Dan dai kawai babu yadda suka iya da ƙaddarar Ubangiji ne. Da ƙyar ya buɗe baki ya ce, "Daddy, Mommy na ɗauke da cutar ciwon shuga a jikinta a binciken da na yi, don har ma ya fara nisa sosai a jikinta. Daddy, ina tsoron Mommy ta ji wani ciwon a jikinta, gudun matsalar da zai sa ciwon ya ƙi warkewa." Dakatar da shi Daddy Muktar yayi ya ce, "Komai kaga Allah ya ɗora wa bawansa, hakan yana nufin ƙaddararsa ce ta rayuwa, wanda yake dama a rubuce yake. Ai cikakken musulmi shine mai iya jure haƙurin zaman ƙaddara da mahaliccinsa ya nufe shi da ita domin gwada imaninsa. Don haka kada ka sa damuwar hakan a ranka, Allah zai yi maganin abin." Wani sanyayyen numfashi Khalifa ya sauke ya ce, "To Daddy, kuma zan duba magungunan da ya kamata ta dinga sha don raguwar ciwon a jikinta. Cikin ikon Allah ma zai iya barinta inda ya kai dace. Allah ya sa to, hakan ake fata ai. Amin Daddy, mu je na kai ka gida. Idan ya so sai na dawo, don dama a nan zan kwana, zan yi wani aikin. In ya so sai na dinga kewaye momin ko za ta farka ta buƙaci wani abin." Girgiza kai Daddy Muktar yayi ya ce, "Hakan ma yayi. Amma ka bar motar a hannunka, don ko mun yi waya da daɗinka Salis yana hanya, yanzun nan zaka gan shi. In ya zo kaga sai mu wuce, kai ba sai ka fito ba." Katsewa maganar Daddy Muktar ta yi sakamakon kiran Daddy Salis ɗin da ya gani ya shigo wayar tasa. Nan da nan kuwa ya yi saurin ɗagawa tare da yin sallama yana faɗin, "Ka iso asibitin ne, Salisu?" Daga can Daddy Salis ya ce, "Eh Muktar, ban san ɓangaren da kuke ba ne. Gani nan a parking space ɗin asibitin." Daddy Muktar ya ce, "Ok, gani nan fitowa to yanzun nan." Tare da Khalifa suka fito, a nan Daddy Salis ya yi musu ya mai jiki. Daddy Muktar ya amsa da faɗin, "Ai mai jiki kam alhamdulillah da sauƙi, don ta samu barci, zuwa gobe da safe zan dawo insha Allah. Za mu tafi ne yanzu don Khalifa shi yana da duty ne na dare." "To shikenan, sai mu wuce kawai, gobe da safen sai mu dawo tare," cewar Daddy Salis. Haka Khalifa ya juya ya koma asibitin bayan sun yi sallama da daɗin nasa. Ofis ɗinsa ya nufa yana tafiya yana sake trying number Hindu, duk da haka tana rufe. Tsakin haushi kawai ya yi tare da jefa wayar aljihunsa. Ya ƙarasa shiga ofis ɗin nasa ya fara shirin ayyukan da zai yi. Tun da Daddy Muktar ya yi sallar asuba ya dawo ya zo falon ya zauna akan kujera ya haɗa tagumi, don jinsa yake yau wa wani sabon mutum daban wanda aka ɗauke wa kaya masu tsananin nauyi a saman kansa. Sosai yake jinsa kamar wanda ya farka daga wani daɗaɗɗen nauyayyen shekararren mafarki mara daɗi. Don sosai hotunan abubuwan da ya ta yi wa iyayensa, musamman ma ɗan uwansa ƙaninsa Ismail, wanda ya banzatar da su, ya zamana babu wata kyakkyawar alaƙa a tsakaninsu face ta zallar rashin mutuncin da ya ta danƙara musu. Babu zato ya ji hawaye na ziraro masa a fuska, wanda rabon da hawaye su sauka a fuskarsa zai iya cewa tun na yarinta. Don ko mutuwar su Baffa ba zai iya tunawa ya yi kuka ko bai yi ba. A fili yake cewa da ƙarfi, "Me ya faru da kai ne Muktar? Ka zamo wa ɗan uwanka gurnanin zaki. Me yasa ka gaza ci gaba da ƙaunarsa da tarairayarsa game da bashi dukkanin jin daɗi na dukkan rayuwa kamar yadda ka faro masa daga farko? Me yasa, me yasa Muktar? Akan me? Wane ne silar faruwan hakan a tsakaninku?
Tambayar da ya ta yi wa kansa kenan ya gaza samo amsar ta kuwa. Sosai ya ƙara rintse idanunsa lokacin da ya tuna mummunan faɗan ba ta kashi da suka yi da ƙanin nasa akan mallakin gidansu wanda iyayensu suka mallaka musu amma ya ƙwace shi kaɗai, da kuma lokacin da ya sa aka kore shi daga makarantar da yake koyarwa. Bacin ya san babban burin ƙanin nasa a rayuwa bai wuce ya zama malamin makaranta ba. Yana ji yana gani kuma ƙanin nasa yake kwana da yunwa duk da ɗimbin dukiyarsa. Sai dai ya ɓage da sayar da kayan miya a kan hanya yana samu yana ciyar da iyalansa, wanda a hakan ma baƙin ciki yake masa a kai. Kuka sosai Dadi Muktar yake yi har ya sako nan ƙasan kafet yana birgima kamar ƙaramin yaro, sakamakon sauran kalar mummunan wulaƙancin da kwanyarsa ta tuno masa. Ga kuma babban tashin hankalinsa yadda iyayensa har suka rasu da baƙin cikinsa ba tare da ya nemi gafararsu ba. Kuka sosai yake yi babu ƙaƙƙautawa, wanda hakan ya sa masa jin saukar zazzaɓi ta kama shi ga wani azababben ciwon kai. Da ƙyar ya tashi ya je ya sha magani ya dawo ya kwanta a nan ƙasan tiles duk da sanyinsa kuwa da yake ji. Amma hakan bai dame shi ba, don ji yake to menene amfanin kwanciyarsa a waje mai laushi? Alhalin yana jin ga ƙaninsa can gudan jininsa ya saka haƙarƙarinsa a cikin ɗakin da babu ko ƙwaƙƙwaran siminti a cikinsa. Don shi a tunaninsa har yanzu Ismaila na cikin zafin talaucin da ya san shi da shi a baya, shi yasa yake wannan tunanin. Haka ya ta sumbatu yana cewa, wayyo Allah na, na cuci kaina da kaina, na cuci kaina ni Muktar. Haka ya ta yi abin gwanin ban tausayi, kamun ya samu barci ya ɗauke shi, wanda bai samu maganin ya sake shi ba sai misalin ƙarfe 9 na safiya. Tashi ya yi zaune ya yi shiru sai ga cikin ikon Allah ciwon kuma ya sauka. Sai dai kuma har lokacin babu tunanin komai a ransa da ya wuce ya saka ƙanin nasa a idanunsa, ya nemi gafararsa, ko Allah ya sa nutsuwa da kwanciyar hankalinsa da ta yi ƙaura daga jikinsa ta dawo masa. Tunanowa da ya yi da asuba da ya fito daga masallaci har sau wajen uku yana zuwa ƙofar gidan Ismail, amma sai ya ga bai ga gidan ba, sai ma wani tsantsareren gida mai dutsuna daga waje. Sosai ya yi ta mamaki a ransa, yana tunanin ko dai Ismaila ya siyar da gidan ne ya bar unguwar. Tunanin hakan da ya yi kuwa ba ƙaramin faɗar masa daga baya yi ba na tsoron cewa Allah ya sa dai ba garin suka bari ba, tunda bai san inda za su koma ba, balle ya saka komar neman sa shi da iyalan nasa. Aka yi miƙe cikin kasalar jiki ya yo wanka ya shirya ya fito cikin shigarsa ta kamala. Kai da ganinsa ka ga babban mutum wanda tsabar hutu da naira suka gama bin jikinsa suka shanye. Sannan ya ɗauki makullin motarsa ya fita daga gidan. Kai tsaye ƙofar gate ɗin gidan Dadi Salis ya tsaya. Nan da nan ya fiddo da wayarsa ya shaida masa gashi na a ƙofar gida. Babu jimawa Dadi Salis ɗin ya fito cikin fara'a ya ƙaraso inda Dadi Muktar yake. Ya jingina a jikin motarsa. Suka kama hannun juna suka yi musabaha, sannan cikin murmushi Dadi Salis ya ce, ai sai ka shigo ciki ka yi breakfast. Dan na san tunanin madam ba zai barka cin wani abu ba sosai. Dan ni na zata ma sammakon fitowa za ka yi mu je asibitin dan tun ɗazu na shirya. Wani ɗan guntun murmushi Dadi Muktar yayi ya ce, kafin nan ina son ka faɗa min ina ƙanina ya koma ne. Dan na yi ta zuwa gidan amma ban ga gidan ba sai ma wani sabon gini da na gani. Wani sanyayyen ruwan farin ciki ne Dadi Salis ɗin ya ji a ransa na murnar jin abin da Muktar ke faɗa yau da bakinsa na son ganin ƙanin nasa abin mamaki. Lallai kan mai roƙon Allah baya taɓa taɓewa a rayuwa komai tsawon lokaci kuwa. Haka batun yake, amma a fili sai ya shirin tsokanar Muktar ɗin, don haka ya tsuke fuska kaɗan sannan ya ce, ni lokacin ma da na dawo garin nan ban iske su ba, don jiya ne jama'a na cewa an wayi gari ne an neme su an rasa. Har zuwa yanzu kuwa babu wanda ya ji labarinsu. Habawa, ai tun kafin Dadi Salisu ya ida zancen nasa, Dadi Muktar ya ca kuma kwalarsa a gigice, jiki na rawa, idanunsa na zub da hawaye, murya na rawa ya ce, kadda ka ce min ƙanina ya yi duniya ya bar ni Salis, kadda kana nufin ka ce ya tafi da fushin yayansa akan munanan laifukan da ya dinga aikata masa. Kadda ka ce min ya tsani ganin yayansa ne, shi yasa ya bar garin don girman mahaliccin mu Allah. Sakinsa yayi ya sunkuyar da kansa ƙasa yana kuka yake cewa, billahi lazimu Salis, a duk inda ƙanina ya shiga a rayuwa, ko da kuwa a ce zan rasa dukiyata, lafiyata, raina, sai na gano gudan jinina, na nemi yafiyarsa, na jiyar da shi jin daɗin rayuwa, sannan zan samu salama a cikin zuciyata. Can ya tsaye da kukan nasa tare da miƙewa tsaye yana share hawayensa. Cikin murmushin dole yake cewa, kai cona Salis, na bar iyayena da ɗan uwana da baƙin cikina a ransu, wanda na rantse da girman Allah mahalicci na Salis, ban san lokacin da hankalina ya gushe daga jikina ba.
Har ta kai ni ga aikata musu wannan mummunan laifukan da ni kaina ba zan iya yafe wa kaina shi ba, face ƙanina ya yafe min. Kakarewa maganar tasa ta yi na ɗan lokaci, sannan ya samu maganar ta dawo masa ya ci gaba da cewa, zan nemo shi a rayuwa. Salis, zan shiga duniya nemo ƙanina, jinina, mu dawo mu yi rayuwar mu ta farin ciki kamar yadda muka faro ta kamun wannan mummunar ƙaddara ta afko mana. Ya ƙarashe maganar tare da rungume Salis yana sake fitar da hawaye masu tsananin zafi da ƙunar zuciya. Sosai zuciyar Salis ya ji ta karaya, shi ma ya fara zubar da hawayen tausayin Muktar. Don zuwa yanzu kam ya yarda cewa 100% hankalin Muktar ya dawo jikinsa, tunda har yake faɗin waɗannan maganganun masu ciwo. Duba da yadda yake yi kamar zai shiɗe wajen maganar. Gashi kuma yana faɗin abin da ya aikata da bakin nasa. Sannan kuwa duk mummunan furucin da ya fito daga bakinsa dangane da abin da ya yi wa ƙanin nasa a rayuwa, kukansa da ƙaruwa yake yi. Don ya lura da hakan sosai shi Daddy Salis ɗin. Hannunsa Daddy Salis ya kamo suka shiga cikin motar Muktar ɗin. Shi da kansa Daddy Salis ke tuƙi ba tare da ya sake cewa Daddy Muktar ɗin komai ba. Bai tsaya ko ina ba sai ƙofar gidan Baba Ismail ɗin. Don kuwa yana da tabbacin bai je ofis ba a yau, yana gida tunda yau weekend ne. Daddy Salis ya ce, mu je, ƙaninka na cikin gidan nan har yanzu. Wasa nake maka, bai bar gari ba. Da gudu Daddy Muktar ya yi cikin gidan kuwa. Hakan kuwa aka yi. Don a nan saman ƙaton shimfiɗaɗɗen kafet suka same su shi da Mama Zainab suna fira, yayin da Hindu ke kwance saman ƙafafun Mama Zainab tana mata fakin ɗin tulin gashin kanta. Ai suna ganin Muktar ɗin ya shigo gidan ya tunkaro su, babu wanda bai ji ɗar a ransa ba. Don a tunaninsu ko ya ji maganar cikin Hindu ne ya shigo ya wulaƙanta su kamar yadda ya saba. Don haka kallonsa kawai suke yi suna jiran da mai ya zo kuma yau. Tuni Hindu ta ɗauki mayafinta ta rufe kanta bayan ta miƙe zaune tana wa Daddy Salisu sannu da zuwa. Don ko kallon inda Daddy Muktar ɗin yake tsaye ba ta yi ba sam. Sosai Muktar ya ji zafin hakan a karo na farko a rayuwarsa. A ce wacce take matsayin ‘yarsa take nuna masa halin ko in kula haka? Amma ko menene shi ya jawo kansa. Tuni hawaye suka sake cicciko masa idanunsa. Da wani mugun hanzari ya ida isa gaban ƙanin nasa. Bai jira komai ba ya rungume shi yana ci gaba da zub da hawaye na tsantsar nadama cewa yake, ƙanina, ga yayanka ya dawo gare ka. Yana mai neman yafiyarka akan munanan abubuwan da ya aikata a gare ku, kai da iyalanka. Ƙanina, kai wa girman Allah da iyayenmu ka dube ni cikin salama ba tare da ka tuno abin da na aikata maka ba. Ka yafe min ƙanina, na yi nadama a rayuwata. Wallahi ƙanina, ni kaina ba zan iya cewa ga dalilin da yasa nake maka haka ba. Don sai na yi nake komawa na zauna na dinga jin zafin hakan a cikin zuciyata. Na gaza sanin me ya same ni a lokacin. Jina nake yi kamar ba ni ba ne, wani mutum ne daban ke rayuwa a jikina. Amma a yau na ji ni a jikina ni ne Muktar ɗinka Ismail na Inno da Baffa. Ka yafe min ƙanina, gani na durƙusa a gabanka a yau. Ina neman yafiyarka. Ka yafe min don darajar iyayenmu ƙanina. Ya yi maganar tare da durƙushewa a saman gwiwoyinsa, hannuwansa haɗe waje ɗaya. Ya fuskanci Ismail, alamun neman tubansa ƙarara a fuskarsa, da har lokacin bata daina zub da hawaye ba. Gaba ɗaya wajen sai da jikinsu ya yi sanyi da jin kalaman Muktar, don Mama Zainab da Hindu su ma ba su san lokacin da suka dinga share hawaye a fuskarsu ba. Na tsananin nadamarsa da ya nuna ƙarara yana kuka kuma. Allah sarki, da gudu Baba Ismail ya shige jikin yayan nasa shi ma yana kuka. Amma shi kukan farin ciki kawai yake yi na dawowar yayan nasa gare shi. Ɗan uwansa ƙwalli ɗaya tal. Hankalinsa ya dawo gare shi, to me yafi wannan daɗi da farin ciki? Baya ga ya dinga godiya ga Allah mabuwayi gagara misali, sai da suka yi kuka sosai don tunowa da rayuwarsu ta baya da suka yi da iyayensu. Sai daga bisani Baba Ismail ya dinga cewa, wallahi ni ma na yafe maka yaya. Daman ban riƙe ka ba a raina, sanin yadda muka shaƙu da juna, na san cewa komin daren daɗewa muddin da rai a jikinmu za ka dawo ga gudan ƙanin naka. Za mu ci gaba da yin daddaɗar rayuwarmu cikin salama da ƙaunar juna kamar yadda muka saba yin ta tun yarinta. Ya ƙarashe maganar tare da ƙara riƙe yayan nasa yana hamdala gami da yi wa Annabi salati. Jikin kowa zuwa lokacin ya mutu murus a wajen, saboda kukan babba tashin hankali ne da shi. Da ƙyar suka saita hankulansu suka zauna a nan kan kafet ɗin gaba ɗayansu. Sannan Muktar ya ce, na gode sosai ƙanina da ka yafe min, na gode, na gode. Yana maganar ne yana goge hawayen da suka gaza daina zuba daga fuskar tasa. Yana murmushi kuma, kamo hannuwansa Baba Ismail ya ce, yayana ka daina damuwa don ƙaninka komai ya wuce a gare shi tamkar ba a yi ba. Don haka ka daina tuna baya. Wannan al'amarin ya riga ya wuce gaba ɗaya, ya yi maganar cikin murmushi.
Shi ma Dadi Muktar ɗin wani ƙaƙalallen murmushi ya yi, bai ce komai ba. Don ko har yanzu abin da ya yi wa ƙanin nasa idan ya tuno shi ba ƙaramin bugun zuciya yake ƙara yi ba. Ɗan bata fuska Baba Ismail ya yi saboda lura da hakan da ya yi. Don haka ya yi nufin furta masa abin da suka saba cewa juna lokacin yarinta idan ɗayansu ya shiga halin damuwa. Sake duban yayan nasa ya ce, "Zan yi fushi da kai na tsawon minti ɗaya yayana idan har baka daina damuwa haka ba." Ya ƙarashe maganar cikin ɗan murmushi. Allah sarki, dan take Muktar ya saki dariyar da bai shirya ba saboda tuno wannan ta'adar tasin da ya yi. Nan take suka kuma yin ɗaya ta'adar tasu, wato suka haɗa hannu, suka dunƙule, suka saki dariya cikin farin ciki kamar su cinye juna don murnar shiryawar tasu a yau cikin hukuncin Allah. Cikin murmushi Dadi Muktar ya dubi Mama Zainab da take ƙara goge ƙwallar farin ciki, tana mai fatan Allah ya sa wannan shiryuwar har yayar ta tafi Firdausi. Ji ta yi Dadi Muktar ɗin ya ce, "Zainab, ke ma ki yafe min laifukan da na yi miki. Dan ke ma kina da haƙƙi akan furta yafiyarki a kaina dan na matsa muku lamba haƙiƙa a rayuwa." Da sauri Mama Zainab ta girgiza kai cikin kakalo murmushi ta ce, "Ba komai yaya Muktar, na yafe maka, Ubangiji Allah ya yafe mana baki ɗaya." Amin suka amsa har Dadi Salis da ke gefensu yana faman zuba murmushi. "'Yata, ke ma za ki yafe wa baban naki ko?" Cewar Dadi Muktar da ya dubi Hindu cikin fara'a. A kunyace ta ce, "Sosai ma na yafe maka Dadi." Ta ƙarashe maganar cikin miƙewa tsaye da sauri ta bar wajen. Ta shige ɗakinta ranta fal murnar haɗin kawunan iyayen nata. Nan take Dadi Salis ya ce kowa ya yi wa Annabi salati don ƙara jaddada farin cikinsa akan hakan. Bayan sun yi addu'o'i har da iyayensu sannan suka shafa. Dadi Muktar ya ta kallon gidan ƙanin nasa a cikin mamaki don ya san da gidan ba haka yake ba. Baba Ismail ne ya lura da hakan, don haka ya ce, "Yayana, wannan gidan namu Yaya Salis ne ya gyara mana shi, sannan ya bani matsayin babban manaja a ma'aikatarsa. Don haka ne kaga ya sa komai na rayuwarmu ya canja cikin ikon Allah." Cikin tsantsar farin ciki Dadi Muktar ya rungume Dadi Salis yana masa godiyar alherin da ya wa ƙanin nasa. Shi ko Dadi Salis nunawa ya yi babu komai, ai duk yi wa kai ne, an riga an zama ɗaya. Sun zama suna zaman farin ciki da maganar cikin Hindu da Dadi Muktar ya musu cikin tsananin jin daɗi zai samu jika a jinin ɗan uwansa. Sai wajen ƙarfe 12 na safiyar ranar sannan Dadi Muktar ya dubi ƙanin nasa ya ce, "Ko za ka biyo mu mu je asibiti ƙanina?" Cikin mamaki Baba Ismail ya ce, "Wane ne ba shi da lafiya yayana?" Dadi Salis ya amshe da cewa, "Hajiya Firdausu ce, amma jikin ya yi sauƙi." Dadi Muktar ya ce, "Dan Khalifa ma ya ce za ta iya dawowa gidan a yau." Allah sarki, nan take Baba Ismail ya miƙe, mutum mai sanyin hali, sam baya tuno rashin mutuncin da Hajiya Firdausu ta yi masa. Amma ya dubi Mama Zainab ya ce, "Je ki Maman Hindi ki ɗauko mayafinki mu tafi tare mu dubo ta." Dadi Muktar ya ce, "Dama ka bar ta ƙanina." Girgiza kai Baba Ismail ya ce, "Ai dubiya ce yayana, babu komai." Hakan kuwa Mama Zainab ta haɗo kayan abinci ta saka a basket sannan suka tafi har da Hindima. Suka isa ɗakin da Hajiya Firdausu ɗin take, nan suka iske Hajiya Hadiza har da Zara. Sai Khalifa da ke zaune a gefen momin tasa yana bata ruwan ti. Don cikin ikon Allah bakin nata ya dawo daidai daga murguɗewar da ya yi, haka ma hannuwanta sun dawo daidai. Hajiya Firdausi na ganin yadda Dadi Muktar ya riƙo hannun Baba Ismail, tuni zuciyarta ta tsinke. Babu shiri ta ƙware da tiɗin da ke bakinta don ganin abin take wa mafarki. Sannan Hajiya haka suke ce mata, yayin da duk rabin hankalin dokto ke ga Hindu da ya ga sai faman kumburi take tana cika tana batsewa, wanda shi ya kasa gane dalilin hakan. Yayin da a ɓangaren Hindu ba komai ne ya jaza mata hakan ba face ganin Zara da ta yi kusa da shi. Nan ko suka hau banka wa junansu harara ɓoye ita da Zaran, kowacce kishi na cinta. Don ko Hajiya Firdausi ta faɗa musu dukkan abin da ya faru dangane da maganar cikin Hindu tun kafin shigowar Khalifa ɗakin. Tana faɗa musu tana kuka. Cikin dabara Hajiya Hadiza ta dinga kwantar mata da hankali akan ta bar maganar, idan ya so in sun koma gida sai su san abin yi. Shi yasa ko da su Baba Ismail suka yi mata ya jiki, kada ran kada han ta amsa musu. Wato a daƙile babu yabo babu fallasa. Don zuwa yanzu kam ta shaida haɗuwar kawunansu da junansu ya dawo. Ji take uwa ta yi hauka a lokacin. Sosai Khalifa yake son keɓewa da lollipop ɗin tasa. Sai alama yake mata da ido, amma sai faman ɗaure masa fuska take yi tana shan ƙamshi. Yayin da Hajiya Firdausi ta ƙurawa cikin Hindu ido, tana jin uwa ta taushe ta, ta ta bugun cikin har sai ta mutu sannan za ta bar ta. Dan dai kawai rashin imani irin na Hajiya Firdausin. Dole Khalifa ya haƙura ba dan ya so ba.
Ganin da yayi lollipop ɗin nasa a sama take yau, mulkin ya motsa. Sai da suka jima sannan suka ranka ya hadda Hajiya Firdausi suka koma gida cikin motocinsu. Don dama Khalifa ne ya ce kada su tafi gidan sai dadinsa ya zo. Ba don haka ba, da tuni Hajiya Firdausi ta tsufa a gida, yayin da take jin ciwon maganar nan ta cikin Hindu. Mafita kawai take son samu a wajen ƙawarta. Ko a mutu ko a yi rai, ita wannan duk ba damuwarta ba ne. Damuwarta shine in dai za a kashe ɗan cikin Hindu da ita kanta Hindun, ko kuma a haukata ta, to a yanzu ne za ta ji daɗi. Don ko tuni ta sha alwashin ko mai zai faru ba za ta bar bibiyar Hindu ba sai ta ga bayanta. Ita da Hajiya Hadiza da Zara na cikin motar ita Hajiya Hadizan, inda Baba Ismail da Dadi Salis da Dadi Muktar suke cikin motar Dadi Muktar ɗin. Sai kuma motar Khalifa da Hindu ce kawai a cikinta. Sai kuma kwandon kayan abincin da ke bayan motar wanda Mama Zainab ta kai, amma ƙiri-ƙiri su Hajiya Hadiza suka ƙi karɓa. Har lokacin kumburin fushi Hindu kawai take yi, yayin da tuƙinsa shi ma yake bai ce mata komai ba har suka isa cikin unguwar tasu. Kai tsaye su Hajiya Hadiza gate ɗin gidan Dadi Muktar suka shiga. Suka shiga da motarsu, yayin da shi kuma Dadi Muktar ya karkata motarsa domin zuwa masallaci sallar azahar. Bayan ajiye Mama Zainab da suka yi a ƙofar gidan, a nan ma ya bar motar suka yi alwala suka shiga masallaci. Khalifa kuwa ganin da ya yi Hindu na ƙoƙarin buɗe motar lokacin da ya yi fakin a ƙofar gidan Baba Ismail ɗin. Aiko nan da nan ya yi saurin danna remote ya rufe duka ƙofofin motar. Bai tsaya wani ɓata lokaci ba ya yi saurin kwantar da fuskarsa a saman cinyarta. Cikin wata sabuwar hararsa ta turo bakinta take cewa, "Ni ka ɗaga ni na tafi gida." Tsirawa fuskarta idanunsa ya yi a maraice ya ce, "Wai kin daina sona ne? Haba lollipop ɗina, ki taimaka min mana. Duk da ɗaukin ganinki da nake yi, amma ke ko a jikinki kin bar ni a damuwa. Ina ta kiran wayarki amma a kashe, me yasa? Kuma gashi na zo ana ta hararata. Ko na yi laifi ne a faɗa min sai na bada haƙuri." Yayi maganar murya a sanyaye cikin shagwaɓa. Hararsa take yi sannan ta hau ture kansa daga kan cinyoyin nata, amma ya ƙi bata damar hakan, sai ma zagayowa da dogayen hannuwansa da yayi ya sake kwanciya a kanta sosai. Cikin tsiwa ta ce, "Ni ka rabu da ni na tafi, in ya so sai ka je waccan mayyar zaran ta ta ci gaba da shishshige maka, kai kuma kana ƙyale ta." Dariya sosai maganar ta bashi, sai dai ya kanne ya dube ta ya ce, "Sorry lollipop ɗina, wallahi ban san ma tana shishshige min ba, ballantana ma na damu da ita." Ƙasa-ƙasa da murya yayi ya ce, "Kin san ke kaɗai ne a zuciyata dukkaninta, ki daina damuwa." Jin yana mata tafiyar tsutsa a tafin hannunta da ya riƙo, hakan ya sa ta ƙyalƙyalewa da dariya. Sosai ya ji daɗin hakan, ya miƙe zaune. A cikin kunnenta ya ce, "I miss you lollipop ɗina." Limshe fararen idanuwanta ta yi murya ƙasa-ƙasa ita ma ta mayar masa, "Ni ma na yi missing ɗinka doctor na." Bai tsaya wata wata fa ya fara shafa cikinta yana jiyo bebinsa yana faɗin, "Baby Nila na, ke ma na yi missing ɗinki sosai." Ya yi maganar tare da ɗora kunnensa a cikin wai nufinsa baby ta bashi amsa. Yayin da Hindu ke ta ƙara sakar masa siririyar dariyarta ita ma tana shafa cikin nata da hannunta tana jin daɗi. Da sauri ya ɗago ya ce, "Lollipop ɗina, kin ji me baby Nila ta ce kuwa?" Cikin zaro idanuwa Hindu ta ce, "A'a." Sai da ya murmusa tare da kashe mata ido ɗaya sannan ya ce, "Ta ce a taimaka wa dadinta don mu gaisa sosai da ita. Ta kwana biyu bata je ni kusa da ita ba." Tura baki Hindu ta yi sosai za ta sakar masa kukan nata na shagwaɓa. Nan ko ya yi saurin kamo bakinta cikin nasa ya gigita tunaninta. Abinka da an kwana biyu ba a haɗu ba, hakan ya sa Hindu sake riƙe fuskarsa da hannuwanta. Suna cikin hakan ne kuwa wayar tata ta yi ringin. Da azama ta buɗe jakarta, ta ga Mama Zainab ce ke kiran. Gabanta na faɗuwa ta ɗaga wayar ta ji Mama Zainab ta ce, "Wai ina kika tsaya ne Hindu tun ɗazu kuma?" Cikin rawar murya ta ce, "Gani nan mama, na biya ne ta gidan Baba Ɗahara." "To ki fito yanzun, kina deji ana sallah ko?" "To mama." Tana ajiye wayar ta yi saurin dubansa ta ce, "Please doctor, buɗe min ƙofar nan na tafi." Har a ransa bai so hakan ba, amma yayayya dan Mama Zainab na jiranta ta dawo. Kamar zai yi kuka ya sake jawo ta jikinsa. Sannan ya buɗe mata ƙofar, ta ɗauki kwandon abincinsu da ke baya ta wuce ciki. Sai da ya ga shigarta har tana sake waiwayensa sannan ta shige gidan. Daga nan shi ma ya wuce sakamakon wayar da Yunus yake ta yi masa lokacin. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Na samu sarauniya kyakkyawa ba ta da muni, mai kyawun asali kuma ga ilimin addini. Ta samu ƙwarewa fannin ilimin zamani.